Sannan shi manzon Allah, wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin, bai zama abin tuhuma akan gaibi ba, ai ba muttahim. Wa man qara'a bi zali, akwai wani kira'a ma huwa ala al-ghaibi bi dhalin, ba bi zaninin ba, in ya zamo bi zaninin da tuhuma, ko ma huwa ala al-ghaibi dhalin, bai zamo mai marwaci ba. Fa ma'ana ma'anarsa ma huwa bi baqilin, ba mai ruwa ba ne, bin du'a'i da kira, wa tazkiri da tunatarwa, bi hukmihi da hukuncinsa, wa bi ilmihi da saninsa. Wa hadhihi, wannan li Muhammadin, ga annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, bi ittifaq. Wannan maganan kan maganan annabi ne ittifaq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba cewa nun wal qalami wa ma yasturun. Nun ɗin nan al'aya, duk inda harafi yake a cikin farkon Qur'ani akan ce Allahu a'lam, irin su kaf, su he mim, su yasin da sauransu. To nan nun ta Allah ya ce wal qalami, ya rantse da alkalami. Aqsama Allah ta'ala, Allah ya rantse bima aqsama bihi, abin shi min azimi na girman kasami rantsuwarsa ala tanzihi, bisa tsarkakuwan Mustafa, bima mimma daga abin da gammasatul kafaratu, wanda kafirai suka nutsar da shi a ciki, wakati zibihim, da ƙaryatawan su da gare shi, wa anasahu, ya ɗebe masa kewa. In wani yana ce masa makarici, ubangijin sai ce kai ba makarici ba ne. Wa basana, ya shimfiɗa amalahu burinsa, bi kaulihi, da faɗinsa, muhsinan, yana mai kyautata hidabu da zancensa, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. To dan wani ya ce ma annabi mahaukaci, ubangijinsa ya ce shi ba mahaukaci ba ne. Ma anta bi majnunin, kai ba mahaukaci ba ne, baka taɓa sanin inda hauka yake ba. Bi ni'mati rabbika, da ni'imar Ubangiji. Wa hadhihi, wannan magana da Allah ya gaya wa annabi, nihayatul mafarati, tuƙewan alkhairi, fil mukhadabati, a cikin magana da Allah ya da shi, wa ala mafi ɗaukakan darajatil adab, darajojin ladabi, fil mujawarati, a cikin makotaka. Summa alamahu, sannan Allah ya sanar da shi bima lahu, abin da ke ga annabi, inda wajen Allah, min na'imin, daga ni'imomi, da'imin, bi ni'imati rabbika. Maimakon ce ma anta bi majnunin, sai ce ma anta bi majnunin bi ni'imati rabbika, ni'iman nan madawwamiya, min na'imin da'imin wa sawabin, da lada, ghairi munqatin, ba mai yankewa ba, la ya'khudhuhu addun, kidaya mai iya kama shi, wala yumannu, ba a masa gori bihi da shi. Qala, ya ce wa inna laka la ajran ghayra mamnun, sannan lada ya tabbata gare ka, ghayra mamnun, ba abin yankewa ba har abada. Sun ma suna ya kirari a dai ya kansa bima mana da abin da ya masa baiwa, min bati, daga kyautatakensa, wa dawo, ya shiryar da shi, ilaihi, zuwa gare shi, wa akada zalika, ya ƙarfafa wancananka, tatmiman littamjid, don cika girmamawa. Inna laka la ajran, inna la ajran laka. Qala ta'ala wa innaka la ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai wallahi kana kan ɗabi'u masu girma. An ce kila an ce alquran, wa kila an ce al-islam, musulunci, ɗabi'a na karamci. Wakila an ce laisa laka himmatu illallah, baka da wani himma ko ina ga ganga sai Allah subhanahu wataala. Qala al-wasidi, wasidi ya ce asna alai, ya yi masa kirare, bi husni qawli, da faɗin kabuli, karɓan kyakkyawan karbansa, bima abin ne masa baiwa, ilaihi, zuwa gare shi, min ni'amihi, na ni'imominsa, wa falalihi, da falal, wa falala, wa bi daji bi zalika, mutanen ka ala gairi, bisa wajensa, la'annahu, domin shi Allah sallallahu alaihi wasallam amalahu ala zalika, Allah ya dora shi akan haka, ala zalika alkhuluq, bisa wancanan ka dabi'u.